Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 69. Ko da suka kammala asibiti suka je suka taho da su Samra da aka ba wa sallama. Ƙagara ne motar ta tsaya. Amma sai bata tsayan ba sai da aka je har ƙofar sashinsa. Muna fitowa ina zumuɗin tafiya na koma waccan ƙofar, Mama Balki ta dakatar da ni. Magana na ɗago zan yi ta dakatar da ni. Tare da jan hannuna muka shige sashin nasa, don shi tuni ya ma shige abinsa. Mamaki ne ya kama ni. Yanzu kam kasa haƙuri na sai da na yi magana kamar zan yi kuka. Mama, me kuma za mu yi a nan? Don Allah mu tafi sashinmu ko wajen Ummi. Kanta tsaye ta ce, ban da ikon yanke wannan hukuncin Samra. Sai dai mu jira daga bakin Alhaji Ƙarami. Sosai mamaki ya ƙara kama ni. Zan sake magana ta kama hannuna ta yi ciki da ni. Zaune muka same su a falo. TJ na ajiye masa kofin kofi da ke ta tururi alamar yanzun nan ya haɗo masa shi. TJ ne ya amsa sallamar tamu, amma shi ko kallon ta inda muke ma bai yi ba. Wajen zama Mama Balki ta nuna min. Ban Musa mata ba na zauna fuskata a kumbure. Ko bi ta kaina ba ta yi ba ta juya ta fita. A zatona wani abu za ta ɗauko ta dawo. Sai na ji shiru har tsawon wasu mintuna. Ga TJ shi ma ya fice daga ni sai shi. Karo na farko cike da ƙosawa na ɗaga kai na kalle sa. Kofi ɗinsa yake sha hankali kwance, tamkar ma bai san da zamana a wajen ba. Ji na raina ya sake ɓaci, amma sai na danne murya a sanyaye na ce, "Don Allah zan je wajen Ummi na ganta." Kamar bai ji ni ba, sai da ya maladan kansa sannan ya ɗan ɗago idanuwansa ya kalli ta inda nake. Daidai na ɗan harare sa ni kuma ba tare da tunanin zai ɗago ɗin ba. "Oh, hararata ma kike?" Ya faɗa fuska a dake. Da sauri na marairaice fuskata kamar ba ni ba. Cikin kalar tausayi na ce, "No, Allah ba haka ba ne, kawai an samu kuskure ne, ni ya zan harare ka?" Na ƙara maganar a matuƙar karyar da kai. Ɗauke idanun nasa ya yi cike da basarwa, ya ci gaba da shan kofi ɗinsa. Na ji tamkar na fasa ihu ko na kama shi da duka, amma duk babu dama. Sai kawai na dake tunda na fahimci 'yan wulaƙancin ne a kansa. Kamar kullum, tsaf ta fito cikin gayunta. Arwa ce riƙe da handbag ɗinta tana mata shagwaɓar ta ba ta kuɗi. Ita ko sai faman latsa waya take tana tafiya kamar ma ba ta jin ɗiyar tata. Sai da suka gama saukowa daga sama ɗin sannan ta miƙa mata hannu, alamar ta ba ta handbag ɗin. Sake marairaicewa Arwa ta yi da mai da hannunta baya, ta ɓoye jakar.
Allah Ummi, ni ba zan baki ba. Kawai 200,000 fa nake so, ba wani kuɗi masu yawa ba. Gift da zan saya wa Lubna yau birthday ɗinta. Kuma mota na fa na ce miki duk friend ɗina sun san ni da shi. Don Allah ki bani baƙin naki. Allah ba zan yi tuƙin banza ba, na yi alƙawari. Riƙe alƙawarinki don ba zan baki mota na ba. Ga dai 100,000 nan na saka miki, je ki yi maneji da shi, ban da kuɗi yau. Ki bani jakana. Kuma ki tabbatar kin dawo gidan nan kafin 10 na dare. Don kar na shigo ban same ki ba, zan ɓata miki rai. Baki cike da iska Arwa ta miƙa mata handbag ɗin. Babu ko godiya ta juya fu ta koma sama. Kai kawai Hajiya ƙarama ta girgiza ta juya ta yi tafiyarta. Babu kowa a falon sai su A'i da ke gyarawa. Gaishe ta suke yi cike da girmamawa. Ita ko tana amsa musu a nutsen nan nata babu alamar hayaniya a tattare da ita. Da ka ganta ka ga mace mai haƙuri da iya zama da mutane. Compound ta fita, kai tsaye ta yi wajen motarta, don ita sam ba ta da direba, ba ta yarda da kowa ba, ita ke tuƙa kanta. Tana ƙoƙarin ajiye handbag ɗinta a side ɗin mai zaman banza. Daidai nan Hajiya Mamma ke fitowa ita ma cikin wani shegen shiga na manyan mata da ke ji da kansu. Kallon juna suka yi.
Amma sai Hajiya Mamma ta watsar da Hajiya ƙaramar tamkar bata ganta ba ma. Lips Hajiya ƙarama ta cije tare da faɗin, "Zan yi maganin ki ne," a zuciyarta. A zahiri kam sai ta saki murmushi tare da nufar Hajiya Mamma ɗin cikin girmamawa ta gaishe ta. A ɗage Hajiya Mamma ta amsa tana ƙoƙarin shigewa motar da direban ta ya buɗe mata. Ita ma sai Hajiya ƙaramar ta yi murmushi ta juya ga tata motar ta shiga. Kusan a tare suka fice a gidan. Sai dai suna fitowa babban titi kowa ya yi hanyarsa. Ita Hajiya Mamma gidan Baba Prof ta nufa, ita ko Hajiya ƙarama asibiti ta nufa. Gida ne babba mai kyau kuma sosai. Ga masu aiki ta ko'ina na kai kawo maza. Kai ka ce akwai wasu mutane da yawa a ciki. Guri direban Hajiya Mamma ya samu ya yi fakin. Sannan ya fito cikin rawar jiki ya buɗe mata. Sai faman cika take da batsewa wa ma'aikatan da ke ta faman gaishe ta da girmamawa. Ko sau ɗaya bata amsa musu ba. Sai ma tana fitowar tuni wani ya zo ya amshi handbag ɗin hannunta, don sun san halinta sarai. A yatsine take bin jibga-jibgan motoci ukun da ke fake a compound ɗin, wanda bata san da su ba a gidan da kallo. Cike da isa ta dubi wanda ya amsa mata bag ɗin ta ce, "Waɗannan motocin fa?" Muryarsa har rawa take wajen ba ta amsa da, "Na baƙi ne da Alhaji ya ranki ya daɗe." "Baƙi?" Ta maimaita da sigar tambaya. Sai dai kuma kafin ya ba ta amsa ta yi gaba bakinta a taɓe. Bayan ta ya bi da sauri. Kanta tsaye ta shiga ta main parlour ɗin gidan. Ta shiga ainihin falon su. Babu kowa a ciki, sai ƙamshin air fresheners da ke tashi da kuma ɗan sanyin AC, kamar ba safiya ba. Baba kam akwai son tsafta. Duk da rayuwarsa yake shi kaɗai a gidan babu mace za ka samu komai tsaf-tsaf. Don tun da mahaifiyarsu ta rasu bai sake aure ba. Su ma kuma ko ya ce zai yi ɗin ba za su bari ba wallahi. Don yanda ba a ma uwarsu kishiya tana raye ba bayan ta mutu ma ba za a yi mata ba. Zaune ta kai saman lintsima-lintsiman kujerun falon. Tuni ta wani lime a ciki don suna da bala'in taushi. Baban nasu ɗan gata ne, don duk shekara sai Awwab ya canza komai na gidan an sake masa sabon fenti. Kukun gidan da ya fito ne yana gaida ta ya katse mata tunani. A ɗage shi ma ta amsa masa fuska a yamutse. Har zai juya ta dakatar da shi. Umarnin haɗa mata breakfast ta bayar. Cike da girmamawa ya amsa mata yana komawa ciki. Babu jimawa kuwa ya kammala komai ya kawo ya ajiye a gabanta. Zama ta gyara da kyau ta fara kwasar girki tana chat da Rubayya da ke ƙara tsara mata yadda za ta tunkari baban. A haka Baba Prof ya shigo falon ya same ta. Kanta da ke duƙe ta ɗago ta kalle sa. Yana sanye cikin farar jallabiya tas da ta ƙara fiddo tsufarsa, don ba shi da wani jikin kirki. Ga shi dogo masha Allah kamar dai su fa, don duk shi suka biyo har su Mash duk tsawonsa ne. Kanta ta ɗan risinar tare da faɗin, "Barka da fitowa Baba." "Yauwa Nafisatu, ke ce a gidan?" Ya faɗa yana kaiwa zaune. Murmushi ta tare da sake risinawa ta shiga gaishe sa. Da kulawa ya amsa mata yana tambayar ta mutanen gidan da jikin Ummi. Cikin ɗan ɗage kafaɗa ta ce, "Da sauƙi to Baba, amma ba shiga nake ba don tun dai ran da ta faɗin nan gaskiya." Fuskar sa a ɗan ɗaure ya ce, "Ban gane ba." Fahimtar katoɓarar da ta yi ya sa ta ɗan karyar da kai gefe. "Baba, ba wani abu nake nufi ba fa. Wallahi ina jin tsoro ne shi yasa. Ka san idan Ummu Hidaya na a wannan yanayin akwai haɗari shiga inda take ne. Amma na san da sauƙi gaskiya, tunda ka ga ba a yi kiranka ba." Kansa ya jinjina cikin nuna gamsuwa. Ita kuma ta sauke numfashi, sai kuma ta yi murmushi da sake ɗan dubansa. "Baba, wai motocin su waye na gani haka a gidan nan?" Hannunsa ya ɗan yarfar da taɓa baki sai kuma ya ɗauka black tea ɗin da Kuku ya kawo masa, ya fara kurɓa.
Sai da ya kusan sau uku kafin ya kalle ta. Shugaban jam'iyyar ACC ne na ƙasa da wasu ministoci guda biyu. Suna damuna a kwanakin nan akan son na shiga siyasa. Ni kuma abin da bai taɓa burge ni ba kenan Nafisatu. Yanzu ma shugaban ƙasa ne da kansa ya turo su. Ni dai na faɗa musu gaskiya ina akan bakana, amma sun dage matuƙa. Shi ne na ce su je zan yi shawara. Cike da zumuɗi da zalama Hajiya Mamma ta gyara zamanta. Gaba ɗaya haƙoranta ta washe. Amma Baba, me zai hana ka amshi tayinsu? Ni ban ga wani aibu ba a siyasa ai. Sannan kowane irin sharuɗɗa ka cika su da ko ɗar ba za ka ji na shiga ba. Tayin fa kujera suke maka mai matsayin farko a jihar nan. Za mu kasance cikin matuƙar farin ciki a kira mu First Family na wannan state mai girma irin Lagos. Baba, don Allah ka amsa, ta ƙara faɗa cikin shagwaɓa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da gyara zamansa.
Tsawon lokaci muna zaune shiru ba tare da ya sake magana ba. Kofi ɗinsa kawai yake sha a hankali yana kuma daƙilar tap da ke a saman ƙafarsa da ya yi crossing. "Wane hukunci kika yanke?" Tambayarsa ta iso cikin kunnena a bazata. Ɗan ɗagowa na yi na kalli inda yake, don da farko ma ban yi zaton shi ne ya yi maganar ba. Yanzu ɗin ma daƙilar tap ɗin kawai yake yi. Don haka na ce, "Wai kai ne ka yi tambaya?" Ɗago manyan idanuwansa ya yi a hankali ya kalle ni. Sai kuma ya sake mai da su kan abin da yake yi. A taƙaice ya ce, "Um." Ajiyar zuciya na sauke da faɗin, "Ok, amma ban gane tambayar ba, a kan me kake nufi?" "Komai," ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Jim kawai na yi ina tunani, bayan na sake maimaita komai ɗin a zuciyata. Kai gaskiya ban gane ba, don duk da ina zargin ahalinsa, ai nake ga bai dace na fito fili na nuna ba. Tunda ba sanin na san tarihin gidansu ya yi ba, gara idan shi ne ya sanar min wani abu ai. Fuska na marairaice a sanyaye na ce, "Allah kuwa Yaya Awwab ban gane ba." Komai bai ce min ba, yanzu ma ko ɗagowa ya kalle ni ɗin bai yi ba. Kusan mintuna 2 ya ajiye kofin kofi ɗin da yake sha, sai kuma ya gyara zamansa. Da hannu ya yi min alamar na zo. Idanu na waro masa alamar mamaki, amma sai ya ɗauke kansa cike da basarwa yana sake tsuke fuska. Ban da zaɓin da ya wuce bin umarninsa, don sam ba zan iya Musa masa ba. Ina jin sa da wani irin girma da kima fiye da koyaushe a yanzu, sannan wani irin shakkarsa nake ji. Kwarjininsa gaba ɗaya ya cika falon, har ina jin ya ma mana kaɗan. A hankali na miƙe kamar wadda ta yi laifi take tsoron duka, don da sanda na isa gabansa. Ƙoƙarin kaiwa ƙasan kafet nake ya min nuni da saman cinyarsa. Kaina na maƙe masa alamar a'a. Sai ya ɗan taɓe baki ya nuna gefensa ba tare da ya yi magana ba. Dole na canza na koma kan kujerar gefensa dai na zauna. Sai kuma na ɗan saci kallonsa ta gefen ido. Da sauri na maida kaina ƙasa, don daidai shi ma yana ɗagowa ne. Wani irin ratsawa muryarsa ta sake yi min har cikin kaina. Duk da kuwa ya yi maganar ne ba cikin tsawa ko hayaniya ba. Don ko a falon kake ba lallai ka ji sa ba, don ni ma na kasance gab da shi ne. Amma ban sani ba, ko don sai da ya kamo yatsun hannuna cikin nashi tattausan hannun ne, sannan ya yi magana oho. Sake matse yatsun nawa ya yi a hankali. Ina kuma jin kaifin idanuwansa har cikin jijiyoyin da jinina ke yawo. Idan na ce komai ina nufin ina nufin komai da komai. Na san zuwa yanzu kin san wane ne Awwab a zahirance da baɗinance, don kin ji komai a wajen Mama, kin kuma san komai ma a makwancinsa. Da sauri na ɗago ina ware idanuwana duk da zancensa na ƙarshe ya ba ni kunya. Cikin ɗan rawar lips da nuna mamaki na ƙarara a kan fuska na ce, "Ya aka yi ka san Mama ta faɗa min?" Wani ɗan makirin murmushi ya sakar min da lumshe idanuwansa.
Sai kuma ya buɗe sulu ya zuba su a cikin nawa. Ƙyaƙƙyafta idanu na fara da ƙoƙarin janye yatsuna da ke a cikin nasa har yanzu. Amma sai ya hana hakan ta hanyar sake riƙe su da kyau, yana girgiza min kansa. Sai kuma ya janye idanun kamar a kasalance. Ya ɗaura yatsarsa manuniya mai ɗauke da dogon farce fari tas, har wani ƙyalli yake yi, tsabar yadda yake fes, a kan zobena. Ya saka yatsan yana wani zagayawa. Zoben na kalla da sauri ni ma don sam ban gane inda ya dosa ba. Sai da ya gama zagaye sa sannan ya zare sa a hankali daga cikin yatsata. Ɗan jujjuya min shi ya yi a kan fuska, sai kuma ya rintse sa a cikin hannunsa, yana kallo na gira ɗaya a ɗage. Ke yarinya ce Samra, tsiwon ne kawai ya yi miki yawa da shegen kauɗi. Shin ba ki yi tunanin ta ya aka yi kika zo gidan nan ba haka kai tsaye bayan kin gudo min? Na san hakan zai iya faruwa, amma dai abu ne da zai zama mai wahalar gaske, musamman idan muka yi duba da hannun da kika faɗa. Kasa haƙuri na yi. Cikin tare numfashinsa na furta, dama da saninka na zo nan gidan kenan? Idanu ya ɗan lumshe ya sake buɗewa a kaina. A bazata na ji saukar hannunsa kan hancina, ya ɗan ja shi kaɗan da faɗin, yanda kike stubborn ɗin nan ai sai da kula. In ba haka ba za ki ɓaro min aiki ne 'yar jarida. Duk da na ji kunya sai da na ɗan tura masa baki. A shagwaɓe na ce, ai Allah kai ne stubborn a gidan nan. Ni dama ina ta waswasi, duk da na san kaɗan daga ikon Ubangiji hakan ta kasance. Amma don Allah Yaya Awwab ya aka yi na zo? Shiru ya yi kamar ba zai tanka min ba. Sai da na marairaice masa kamar zan yi kuka sannan. Yana a kwancensa jikin kujera idanuwansa a lumshe yanzu. Hakan ya ba ni damar zuba masa idanuwana ina kallon yadda yake motsa lips kamar abin dole. Tun a guduwar farko na san za ki iya maimaitawa. Shi ya sa na samar da zoben nan exactly irin naki, ta yadda zan san duk wani motsinki. Kina asibiti a Abuja na sa miki, bayan dinga nuna min duk inda kike, har magana idan aka yi ko kika yi zan iya jin ki. Ya ƙare maganar yana nuna min abin da ke a kunnensa kamar Bluetooth, sai dai shi ƙarami ne bai kai Bluetooth girma ba. Cikin ɗan yarfar da hannu da mamaki na ce, bala'i, dama ka je asibiti ka duba ni ne? Wallahi na ci kai, ta ya ban taɓa ma lura da zoben nan ba nawa ba ne? Idanu ya ɗan buɗe yana kallo na, kamar ba zai ce da ni komai ba, sai kuma ya motsa small pinkish lips ɗinsa a hankali, saboda ke yarinya ce. Ji na yi kamar na harare sa amma ba zan iya ba, sai wani ce min yarinya yake. Amma duk da haka sai da na ɓata fuska. Hannu na miƙa masa na ce ba ni zoben na gani don Allah. Idanuwansa ya maida ya lumshe. A taƙaice ya furta, ya gama aikinsa. Ina jin ki, me kika yanke don ba ni da lokaci zan yi baƙi. Ni ban yanke komai ba, a kan samun lafiyar Ummi kawai nake da plans. Idanu ya buɗe sosai yana kallo na, sai na ɗauke nawa daga kallonsa, don ba zan iya jurewa ba. A hankali kamar mai jin tsoro na furta, ya kamata Fahad ya dawo gida kamar yadda kowa yake a gida. No, ya faɗa a tsawace yana ƙoƙarin miƙewa. Duk da yadda ƙirjina ya buga da rawar da jikina yake yi sai da na yi saurin kamo hannunsa. Muryata a karye kamar zan yi kuka na ce, don Allah ka yi haƙuri ka zauna. Ba fa ka ji ƙarshen maganata ba please. Ƙin zaman ya yi har tsawon lokaci. Sai faman huci ma yake yi abin mamaki da tsoro. Hatta da gashin jikinsa duk sun mimmiƙe. Muryata na rawa cike da magiya na sake faɗin, don Allah, don Allah. Burinka fa shi ne samun lafiyar Ummi. Kuma wannan hanyar da zan faɗa maka insha Allahu ina fatan za ta taimaka mana. Ka yi haƙuri ka danne duk abin da kake ji game da ɗan'uwanka.
Don wallahi komai ba zai yiwu ba sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ni, kai, shi, Hayatu, Mama, Baba.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.